Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran ranar tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanin su. Ƙungiyar gwamnonin Arewa maso Yamma ta sake jaddada aniyarta na ƙin yin sulhu da 'yan bindiga a shirinta na dawo da zaman lafiya a faɗin yankin. Ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da tattalin arziki Serap da ƙungiyar editoci ta Najeriya sun yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su gaggauta kare 'yan jarida tare da magance matsalar rashin tsaro a faɗin yankin. Tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Adamawa ta Arewa, Sanata Ishaku Abbo, ya fice daga jam'iyyar ADC zuwa jam'iyyar LP. Hukumar Yaƙi da Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wasu dattawa biyu da yunƙurin safarar miyagun ƙwayoyi a jihohin Abia da Ekiti a wasu ayyuka daban-daban. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 15 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Gwamnonin shiyyar Arewa maso yammacin Najeriya sun sake jaddada matsayarsu na bai wato na bai ɗaya kan matsalar rashin tsaro, inda suka bayyana cewa ba za su sake shiga wani shirin tattaunawa da 'yan bindiga a wani ɓangare na sake dawo da zaman lafiya a yankunan ba. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ne ya jaddada hakan a yayin ƙaddamar da aikin titin 'Yan Ɗaki zuwa Shinkafi zuwa Ƙofar Sauri, wanda ya laƙume naira biliyan 12.6 a jihar Katsina. Aliyu ya ce gwamnonin Arewa maso Yamma sun duƙufa wajen tunkarar masu aikata laifi. Yana mai jaddada cewa ba za su iya samun zaman wato ba za a iya samun zaman lafiya ta hanyar tattaunawa da ƙungiyoyin 'yan bindiga ba. A cewarsa, ba za su tattauna da wani mai aikata laifi ba, ko kuma ba za su karɓi wani tayi daga gare su ba, sai dai idan sun miƙa wuya tare da wato sun miƙa wuya ba tare da sharaɗi ba. Ya bayyana cewa gwamnatocin jihohi a faɗin yankin na ƙara zuba jari a fannin samar da tsaro da ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumomin tsaro domin tarwatsa dukkan wani shiri na 'yan bindiga da kuma kawo ƙarshen tashe-tashen hankula a cikin al'ummomin da abin ya shafa. Aliyu ya kuma buƙaci mazauna yankin da su goyi bayan ƙoƙarin tsaro ta hanyar yin taka-tsantsan, sanya ido kan motsin mutanen da ake zargi tare da bayar da sahihan rahotanni a kan wato masu aikata laifuka. Gwamnan ya yi kira ga 'yan ƙasar nan da su ci gaba da tallafawa jami'an tsaro ta hanyar addu'o'i da haɗin kai, yana mai bayyana fatan ganin matakan da ake ɗauka za su dawo da dawwammamen zaman lafiya a faɗin yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Ya kuma yaba wa gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda bisa kafa jami'an tsaron jihar, inda ya bayyana hakan a matsayin wani taimako ga hukumomin tsaro. Aliyu ya bayyana cewa jihar Sokoto ta ɗauki irin wannan matakin ne bayan ganin tasirin da ya yi a jihar ta Katsina, inda ya ce tashe-tashe wato tsare-tsaren tsaro na al'umma na samun tasiri wajen magance matsalar tsaro a cikin gida. Ya kuma yaba wa Radda, wanda ke shugabantar ƙungiyar gwamnonin APC na yankin Arewa maso Yamma, bisa abin da ya bayyana a matsayin jajircewar jagoranci wajen haɗa kai da kawo ƙarshen matsalolin tsaro a yankin. A nan kuma ƙungiyar kare haƙƙin jama'a da tattalin arziki ta ƙasa Serap da ƙungiyar editoci ta Najeriya sun yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi da su gaggauta kare 'yan jarida tare da magance matsalar rashin tsaro da rashin hukunta masu laifuka a faɗin ƙasar nan. Ƙungiyoyin sun kuma buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da su gaggauta tabbatar da 'yancin 'yan jarida da kuma kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da tauye haƙƙin al'umma da ke yaɗuwa a sassan arewacin Najeriya. Sun yi wannan kiran ne a cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar a yau Lahadi a jihar Legas domin bikin Ranar 'Yancin 'Yan Jarida ta Duniya.
Sanarwar ta bayyana cewa wato sanarwar ta biyo bayan wani taro da zaman tattaunawa kan gudunmawar da kafafen yaɗa labarai ke bayarwa wajen inganta 'yancin jama'a da bin doka da oda da kuma samun adalci a cikin yanayin ƙaruwar rashin tsaro a Najeriya, wanda aka gudanar a ranar Asabar a otal ɗin Radisson Blu da ke Ikeja. Ƙungiyoyin sun ce kare 'yan jaridu da kuma kiyaye amincin bayanai su ne tushen zaman lafiya, tsaro da kwanciyar hankali a dimokuraɗiyya. Ƙungiyoyin sun kuma nuna damuwarsu kan yawaitar kashe-kashe da sace-sace, wanda hakan ya tilastawa mutane da dama ƙauracewa gidajensu da lalata dukiyoyi a sassa daban-daban na arewacin Najeriya. Ƙungiyoyin sun jaddada cewa hukumomin Najeriya a kowane mataki na da nauyin da ya rataya a wuyansu na kare 'yan jaridu da kuma kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro. Sun ce dole ne gwamnatin Shugaba Bola Tinubu da gwamnonin jihohi da ministan babban birnin tarayya Abuja da su gudanar da bincike da kuma magance tauye haƙƙin ɗan adam, gami da tabbatar da adalci ga waɗanda abin ya shafa da kuma hukunta masu laifi da masu ɗaukar nauyinsu. Tsohon ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Adamawa ta Arewa a majalisar dattawa ta tara, Sanata Ishaku Abbo, ya fice daga jam'iyyar APC, wato jam'iyyar ADC. A wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadin nan, Abbo ya danganta matakin nasa da rikicin shugabancin jam'iyyar a matakin ƙasa da jiha, yana mai cewa hukunce-hukuncen kotunan da ke wato cin karo da juna ne ya haifar da wato na haifar da rashin tabbas. Ya bayar da misali da hukuncin da Babbar Kotun Tarayya ta yanke wanda ya soke kotun wato taron jam'iyyar na jihohi da kuma hukunta wato da kuma hukuncin kotun ƙoli da ta buƙaci a koma kotun baya domin yanke hukunci. Abba ya ce ya koma jam'iyyar Labour Party tare da magoya bayansa gabanin zaɓen shekarar 2027. Masu kallo da sauraron mu, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok da Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryenmu ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar Yaƙi da Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani dattijo mai shekaru 83, Pa John, da wani mutum mai shekaru 78 mai suna Ogunjobi Samuel, bisa alaƙa da safarar miyagun ƙwayoyi a jihohin Abia da Ekiti a wasu ayyuka daban-daban. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa a yau Lahadi ta hannun mai magana da yawun hukumar, Femi Babafemi. A cewar sanarwar, jami'an NDLEA sun kama Fani a ranar Talata 28 ga watan Afrilu 2026 a wani sumame da suka kai a wato Samek da ke Aba a jihar Abia, biyo bayan wasu bayanan sirri da suka samu akan wanda ake zargi na ta'ammali da haramtattun ƙwayoyi. Sanarwar ta ce a lokacin da aka kama shi an ƙwato giram 700 na nau'in tabar wiwi. Kakakin ya ce a yayin gudanar da bincike, wanda ake zargin ya ce a baya ya kasance yana sana'ar takalmi kafin ya tsunduma safarar miyagun ƙwayoyi. A wani sumamen na daban kuma, jami'an NDLEA a jihar Ekiti sun kama Samuel a ranar Alhamis 30 ga watan Afrilu a gidansa da ke Ilupeju a Ekiti bisa zargin safarar miyagun ƙwayoyi. Sanarwar ta ƙara da cewa an gano ƙwayoyi masu nauyin giram 350 a lokacin da aka kama shi. Haka zalika, hukumar ta ce an kama wasu mata biyu, Roberta King mai shekaru 24 da kuma Olaniyan Opeyemi mai shekaru 31 a jihar Oyo da laifin safarar wani nau'in tabar wiwi mai nauyin kilo 1.925. Sanarwar ta ce an kama Roberta ne a lokacin da take kan hanyar Legas zuwa Ibadan a ranar Laraba 29 ga watan Afrilu, yayin da Opeyemi aka kama ta a wani sumame da jami'an hukumar suka gudanar a hanyar Iwo Ibadan a lokacin da take yunƙurin safarar ƙwayoyi. Hukumar ta kuma ce ta kama mutane daban-daban da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a ayyukan da ta gudanar a wato a A yunƙurin hukumar na yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar nan, ta ce dukkan waɗanda aka kama za a gurfanar da su a gaban kotu bayan kammala bincike. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta kama wani mutum da ake zargi da laifin aikata lalata, inda ake ci gaba da gudanar da bincike a kan lamarin. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Ayanlade Olayinka ya fitar a ranar Asabar, rundunar ta ce an kama wani matashi mai shekaru 35 mai suna Abule da laifin lalata da wata yarinya mai shekaru 12 a unguwar Araromi da ke Molete a garin Ibadan. A cewar sanarwar, wanda ake zargi ya yaudari yarinyar zuwa cikin wani gida da ba a kammala ba da nufin sayen kayan da yarinyar ke sayarwa, inda ya aikata aika-aikar. Sai dai rundunar ta ce bayan samun rahoton lamarin, baturen 'yan sanda na yankin ya suka yi gaggawar zuwa wurin. Rundunar ta ce an kai yarinyar asibiti domin duba lafiyarta. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Abimbola Olagbenga ya bayar da umarnin a miƙa lamarin ga sashen kula da jinsi domin gudanar da bincike. Yana mai jaddada ƙudurin rundunar na gurfanar da wanda ake zargi a gaban kotu bayan kammala bincike. A nan kuma wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da wani mutum mai shekaru 60 a duniya a garin Monatan da ke ƙaramar hukumar Wato Egelu ta jihar Oyo. Rahotanni sun ce lamarin wato maharan sun yi garkuwa da mutumin ne a lokacin da yake komawa gida a kan titin Jina Rere ta hanyar Alakiya, inda suka sace shi misalin ƙarfe 8:47 na daren jiya Asabar. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Olayinka Ayanlade ya tabbatar da sace mutumin a wata sanarwa da ya fitar a yau Lahadi. Kakakin ya ce binciken da suka gudanar sun gano cewa mutumin da aka sace na sana'ar sayar da kayan gini ne, inda wato masu garkuwar su huɗu ɗauke da wato masu garkuwar su huɗu da ke cikin mota ɗauke da makamai suka sace mutumin a lokacin da yake hanyarsa ta dawowa gida daga kasuwa. A cewarsa, bayan samun rahoton jami'an 'yan sanda suka yi gaggawar ziyartar wurin, inda suka fara gudanar da bincike da nufin ceto wanda abin ya shafa tare da kama masu garkuwar da kuma gurfanar da su a gaban kotu. Masu kallo da sauraron mu, duka duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tayar, a madadin Bashir Muhammad nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon sabbin wasu cikakkun labaran tare da saurare daga nan Matashiya TV. Fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.